أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman wanda ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam al Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isa.
Barkan mu dai malam.
To alhamdulillah. Masu kallon, muna fatan dai za ka kasance tare da mu, da fatan za ku dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallon, muna fatan dai ba a manta ba daidai inda malam yake yi mana bayani akan muƙaddima da kuma sirrin aikin hajji, sai zama lokaci ya yi halinsa. Amma yau da izinin Allah za mu koma wajen malam ɗin yanzu kai tsaye don ci gaba da yin bayani akan waɗannan abubuwa. Malam, sannun ku dai.
Sanan dai malam.
To akar makalla, satin da ya gabata za mu ci ko zaman da ya gabata cewa kun ɗauko mana bayani da kuma muƙaddima wadda kuka gabatar musamman akan abin da ya shafi aikin hajji da kuma sirri da hikima da ke cikin shi aikin hajji. To sai zama lokaci ya yi halinsa, saboda haka ko akwai abin da za ku ƙara daga nan kenan insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Kamar yadda aka gani, Malam Abdullahi, shine cewa mun fara muƙaddima akan abin da ya shafi aikin hajji. Amma dalilin da ya sa muka ɗauko ita wannan muƙaddima ɗin muke yin ta shine cewa domin ya zamanto cewa idan mutum zai yi aikin hajji ɗin nan ya san fa me yake yi. Wato na farko mu faɗi ƙimar shi aikin hajjin da ake, ko kuma a ƙimar umara in ma kafin aikin hajji ne kai, ko kuma ƙima ta shi wannan gari mai alfarma, gari na Makka, da ƙima ta ita wannan Ka'aba, ɗakin Allah.
Na'am.
Don mutane su fahimci cewa ba malaz ce ta azzalumai ba, ba mafaka ce ta azzalumai ba, ba mafaka ce ta mutanen banza ba.
To akar makalla.
La, gidan bayin Allah ne, gidan masu tsoron Allah ne, gida ne na masu takawa wanda mutanen da suka ji tsoron Allah za su je su fake da wannan gurin.
Allahu akbar. Na'am.
Shi yasa Allah ta'ala yake gaya mana hatta dangane da abin da ya shafi yaƙi, ya ce a watanni masu alfarma kada a yaƙi.
Akar makalla.
Ko ya ce mana kuma wala tuqatiluhum inda al-masjid al-harami hatta yuqatilukum fi.
Ƙwarai. Na'am. Fa in qataluukum
Wa in qataluukum, Allah ya ce faqtuluhum.
Ahsantum wala.
Dangane da abin da ya shafi yaƙi ma, saboda alfarma ta ɗakin Allah, alfarma na haramin Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce kada a yaƙe waɗanda suke gaba da addini, kada a yaƙe su a nan wajen.
Na'am. Na'am, a ƙyale su kenan ko ma me suke.
A ƙyale su Yau, amma da sharaɗi, da sharaɗi.
Na'am, akram
Sai an fa suka yaƙe ku, to fa ku yaƙe su. Yanzu sun zama ba, yanzu ba aminci.
Kenan in suka yi tsokana.
Yawwa, wato annan yana wannan ta ɓangaren fa yaƙi, kanan ta ɓangaren takawa.
Gafarta ma.
Idan mutum duniya ta kai shi wannan ɗakin, kawai ya tafi ɗakin Allah da nufin zai umara ko da nufin zai hajji, amma wani ne ya tafi ya kai shi, ya ce yanzu zan kai ka umara, Dan ka je kai min ɗawafi ko kai min wani aiki na surkulle iri kaza domin na samu muƙami, na ci matsayi na siyasa, ko kuma domin a ɗauke ni, ko kuma domin kasuwanci na ya kaza, wani dai abu, sai zama na kai mutum ya tafi, ba ya tafi ne yin umara ko hajji ba domin samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ya karama. Akramakallah. Akramakallah.
Aka ce wanda ya hajji dan riya ko wani abu ba riya ba wanda ba Allah ne a gabansa ba, to wannan hajjin nasa ko wannan umarar tasa ba ta yi ba.
Akramakallah. Akramakallah, nan wata irin shubawa za ta iya shigowa. Ita ce, shin kenan mutum ba zai iya tafi domin wata buƙata tashi ba kenan?
Ba muna wannan buƙata ta zama Allah. Yanzu misali wanda ya tafi ya tafi aikin umara ko ya tafi aikin hajji domin ya sanya ya sa yi wa wani addu'a, wani ya biya masa ya je aikin hajjin nan.
Akramakallah. Na'am malam.
Idan ya aikin hajjin nan ko umaran nan don wata buƙatar wancan ta duniya da wacce ba halattacciya ba, ya samu buƙatar.
Na'am malam. Ba halattacciya.
wata buƙata da ba Allah bai shar'anta ta ba, ba halattacciyar buƙata ba.
Na'am malam.
Kaga wannan ya je ba ya je ne domin me? Ya ɗauko zunubin da idan ya baro wannan guri ba fa yanda zai je a yafe masa kuma wannan zunubin.
Inna lillahi.
Yana da kyau mutum ya lura. Idan ka tafi Makka, idan mutum ya je yi zunubi a Makka ɗin nan, to ina kuma zai je a yafe masa?
Akramakallah.
Yana da kyau mutane su gane.
Kenan wuri ne mai wanda yake ya bambanta da sauran wurare.
Wato mutane su shiga taitayinsu. Ba guri ne na yawon buɗe ido zalla ba. Ba guri ne kawai na zuwa a sheƙe a ɗau hoto a turu ba. Mu ce kada a ɗau hoto ba.
Na'am malam.
Ka ɗau hoto, ka ɗau bidiyo, amma ka sani akwai manufa ta yin aikin hajji, ka sani akwai manufa ta zuwa wannan guri mai alfarma. Na sha faɗa, shi yasa bayan Allah na gari ya zamanto cewa ba sa zama a cikin garin Maka, saboda me?
Na'am malam.
Zunubin da za ka yi a wani wajen ya zama mai sauƙi, idan ka yi shi a cikin Maka, to muninsa yana, zunubinsa yana nunkuwa, yana nunnunkuwa.
Na'am malam. Ka Allah, inna lillahi. Malam, akwai haɗari.
To, Yau akwai haɗari, mutane su shiga taitayinsu. Maka da ake tafiya, kada ka tafi don biya wa wani mutum buƙatarsa.
Wannan kuma ya shafi maza da mata.
Wannan ya shafi maza da mata. Kada ka tafi don wata manufa wacce ba manufan nan kawai ba kana nufin wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din.
Na'am malam.
Idan mutum ya tafi ba dan ikhlasi ba, ba dan Allah ba, ba dan samun kusanci da Allah ba, ya ce ya tafi wannan aiki na hajji, to fa zai je ya dawo da zunubin da ba abin da zai wanke masa shi.
Inna lillahi. Lallai akwai akwai buƙatar taka tsantsan.
Kaga ya kamata mutane su kiyaye. Akwai buƙatar shi isa aka ce daga cikin asiraru, sirrika na yin wannan aikin hajji ɗin nan, akwai tauhidi na Allah, sanin girma na Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am malam.
Shine Imamu Sadiq yake cewa: Zuril baita muhaqqiqan li ta'zimi sahibihi wa ma'rifata jalalihi wa sultani.
Na'am alaihi salam. Allah. Na'am.
Ko kuma wa ma'rifati jalalihi wa sultani.
Na'am, akramakallah.
Ka ziyarci wannan ɗaki muhaqqiqan li ta'zimi sahibihi aw mutahaqqiqan li ta'zimi sahibihi. Ka ziyarci ɗakin Allah kana mai tabbatar da girman ma'abocin ɗakin, shine Allah.
Allah. To.
Wa ma'arifati jalalihi wa sultani, da ka je wannan ɗakin ka san fa gurin Allah ka zo.
Inna lillahi.
Ubangijin kowa da kowa, mamallakin kowa da kowa. Kai da ka zo wajen mamallakin kowa da kowa, ta ya za ka tafi gurin mamallakin kowa da kowa don ka hidimta wa bawa wanda asalinsa wani kaskantaccen ruwa ne, ƙarshe kuma zai mutu, a je a zaka saka shi a kabari, ƙasa da tsutsa su cinye namansa?
Akramakallah. Akramakallah, idan an ce mutum ya tafi wani ɗakin Allah, shin ana nufin sai ka je inda yake koko dai duka yana?
Yawa shine Na taɓa faɗa a nan. Na taɓa faɗa wata magana da zan zo.
To, mala, a ƙara maimaita. To, na'am, akramakallah.
Na taɓa faɗa, na ce ko wani bawahabi ana yin ɗawafi, sai ga mutane suna taɓa wajen da aka sa makamu Ibrahim ɗin na yan wani gilashi da aka sa akwai sawaye na Annabi Ibrahim.
Na'am mala. Na'am, akramakallah.
Sai ke ce, "Oh, kaga waɗannan jahilan mutane, wasu ɗauka Allah ne a ciki."
Inna lillahi.
Aka ce masa, to kai da ka zo nan, Allah ne a cikin wannan Allah ne a cikin wannan ɗakin?
Na'am,
Mandiki na Wahabiyawa kenan. Su ce Allah yana wani waje daban, su ce ka zo dutse ka taba da waye. To zan zo kan wannan bayani da a taƙaice malam, ka gani da yake gaya mana Imamu Sadiq yake gaya mana, idan za ka ziyarci ɗakin Allah ɗin nan, ka tafi kawai don wani abu guda ɗaya, shine ka san gurin wa ka je, gurin Allah ne, kuma ka san girman Allah shi ya kai ka gurin nan. Amma matuƙar ka tafi don biya wa wani Allah buƙata, to za ka dawo da fushin Allah ne, ba ka da komai.
Inna lillahi.
Shi yasa Imamu Rida alaihi salam, wannan da muke cewa Imamu Sadiq, Imamu, mun saba faɗa cewa imamai ne waɗanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce mana: "Inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu kitaballahi wa itrati." Waɗannan littafin da Qur'ani da Ahlul Baiti da Annabi ya ce ya ban mana nauyaye guda biyu, idan mun riƙe su ba za mu bata ba har abada, su ne waɗannan. An kaji an ce Imamu Sadiq ya ce, ma'ana Imamu Sadiq ya ce babansa Imamu Bakir ya gaya masa cewa kakansa Imamu Ali Zainul Abidin ya gaya masa cewa kakansa Imamu Husaini dan Ali dan Abu Talib ya gaya masa, kakansa Imamu Ali ya gaya masa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya gaya masa daga Jibrilu, daga Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala.
Haka muke nufi. Kaka ji muna Imamu Sadiq, Imamu Kazim, ka ce wataƙila da ta muka ce Imamu Shafi'i ya faɗa, ka ce oh Shafi'i. A wannan wanda ya fi Shafi'i ne, wanda ya fi Maliku, wanda ya fi Abu Hanifa, ya fi Ahmadu dan Hanbal, su ne muke faɗa, waɗanda certificate suke da su, suke da shi daga manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya ce su za mu riƙe, in mun riƙe su ba za mu ɓata ba har abada. Shi nake gaya maka.
Wanda suke akwai nassi.
Akwai nassin da ya ce mu bi su, waninsu kuwa babu nassi.
Allah Ne.
Yawwa, shikenan wannan ka gani ko Imam Rida alaihi salam yake cewa inna illatal hajji, da ya tafi ce at-taqarrubu fil ibadati ila Allah.
Allah.
Daga cikin sababin da Allah ya sa ya wajabta mana haji, domin mu kusanci Allah da ibada. Wani abu in ya kai ka haji ba ka kusanci Allah ba, to ka ce ka tafi hajijiya ka je kai ka dawo.
Allah malam kenan.
Bahaushe ma yana da wata magana ce wai buƙatar maje haji sallah. Ko ba wala Allah ma'anarsa yana nufin buƙatar maje haji ya je bauta wa Allah. In haka ne to haka ne.
Na'am.
Wannan kenan Malam Abdullahi, a gurguje nake son na faɗi wannan mukaddima. Daga ciki yake gaya mana cewa shi yasa ma ake so idan mutum ya fita, lokacin da zai tafiya wajen hajji, lokacin da zai fito daga gidansa, ya ce bismillahi dakhaltu wa bismillahi kharajtu wa fi sabilillah. Ya ringa karanta wannan addu'a, ya ce na shiga da sunan Allah, na fita da sunan Allah. Yayin da mutum zai fito zai shiga Makka, yayin da mutum ya tunkari Maka zai shiga Maka, sai ya karanta wannan addu'a: bismillahi dakhaltu, na shiga da sunan Allah zan shiga, wa bismillahi kharajtu, da sunan Allah zan fita, wa fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah. Ban je dan wani abu ba, ban je dan mutane su gani su ce eh na je Maka ba, ban je dan mutane su ce duk shegantakar da kake yi shikenan yanzu tunda ka je Ka'aba ta wanke, baka je dan mutane su ganka cewa yanzu duk da ka kashe mutane tunda ka je Ka'aba shikenan babu laifi ba. A'a, dan Allah ka je, kuma kai ba azzalimi ba ne, ka je dan ka nuna wa Allah tsantsar cewa kai bawa ne, ka taho daga Allah zuwa ga Allah, a cikin tafarkin Allah, a cikin biyayya ga Allah, a cikin tsoron Allah, a cikin da'a ga Allah da bin umarni na Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan Malam Abdullahi, a gurguje, a cikin addu'ar yake ta in ya ce bismillahi dakhaltu wa bismillahi kharajtu wa fi sabilillahi, ya ce ana abduka, ni bawanka ne ya Allah. In zai shiga Maka kenan ko, wa ana abduka, ni bawanka ne ya Allah, wa bika, ni saboda kai na taho gurin nan, walaka, kuma ni naka ne ba.
Allah kenan, sai yadda Allah ya da shi.
Sai yadda Allah kai da ni kawai, ni na taho ba ni da komai, ni ba komai ba ne gurin ka na taho.
Malam, kenan nan da a ce mutum zai yi wani abu saɓanin haka,
Da mutum zai aikata wani abu saɓanin haka, ya tafi da wata manufa saɓanin haka, zai zama na bai samu komai a hajjinsa ba, sai dai ya ce labbaika Allahumma, Allah ya ce la labbaika.
Allah ya tsare mu. A taƙaice, a gurguje, Malam Abdullahi, Akwai hadisi da za mu gani cewa yana gaya mana shi ma daga Imamu Sadiq alaihi salam, yake cewa inna illatal hajji alwafadatu ila Allah.
Gafarta malam.
Daga cikin abubuwan da Allah ya sa, sabuban da suka sa Allah ya wajabta wa hajji shine alwafadatu ila Allah, a zama bakin Allah, a bakunci Allah. Yanzu ka zo kai bakon wane ne? Ba shi sa Allah ya ce wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq.
Gafarta malam.
Allah ya ce a yi musu shela su zo, suna da tafiya a kafa ne ko suna kan ababen hawa, ta ko'ina daga sassan duniya su zo wannan gurin su zama bakin Allah.
Allah.
Wanda yake mahajjaci ne, to shi fi yanzu daifur rahmani ne, baƙo ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Shi isa yake cewa, Imam Sadiq yake cewa inna dhaifan lahi azza wa jalla rajulun hajja wa atamara. Baƙon Allah ba wani ba ne, shine wanda ya yi hajji kuma ya yi umara. Fa huwa dhaifullahi. To wanda ya tafi hajji da umara, to fa baƙon Allah ne, hatta yarji'a ila manzilihi, har sai ya dawo zuwa gidansa.
Akramakallah.
Shine Imam Ali alaihi salam yake cewa alhajju wal mu'tamiru wafdullah.
Allah.
Mahajjaci da mai umara baƙin Allah ne. Wa haqqun ala Allah an yukrima wafda. Haƙƙi ne akan Allah ya girmama baƙinsa.
Allah.
Wa yuhibbuhu bil wa yahbuhu bil maghfira, sannan ya masa gafara, ya masa kyautar gafara. Da sharaɗin waɗancan, idan fa dan Allah billahi ka tafi, dan Allah ka tafi, lillahi ka tafi, dan Allah ka tafi, fi sabilillahi ka tafi, sai Allah ya ce to kai baƙona ne, ni kuma Allah karimun ne, mai karamci ne, ba zan yadda ka koma ba har sai ne maka wasu abubuwa.
Akar makalla, anan mai kallo zai iya cewa bako kenan yanzu bako akwai buƙata in ka zo wani wuri ka tsaya ko kana yin wasu halaye ka bari.
Haka ne, ai kaga bisa ɗabi'a haka ne abin da ka faɗa. A bisa ɗabi'a mutum ko da mutumin banza ne ko sai ya je guri yana baƙunta, ai in dai ba shakiyancin sa ya kai shakiyanci ba, ai ya dan ya canza hali, ya ɗan ɓoye munanan halinsa, wataƙila sai yau da gobe, yau da gobe, yau da yana fito da su kaɗan kaɗan, aji aji aji, har a gane cewa wannan mutumin banza ne. Amma mutumin da zai zo lokaci guda yana zuwa kawai sai ya nuna shi tantiri ne, kaga tantirancin ya kai.
Ya je ɗakin Allah kuma amma
To saboda haka ya zamanto cewa mutumin da ya zamanto ya baƙunci Allah, to kaga ya kamata ya zamanto ya tafi da ɗabi'u. Daman Allah ya tsara, an ka je in ka zo da nufin wani ba ne ba, ka yi zaman ka, Allah ba shi da buƙatar hajjinka. In ka zo don riya, ka tafi, ba ruwan Allah da hajjinka. An ka zo don wata manufa ba ta Allah ba, Allah ba ruwan hajjinka, ba ruwansa da hajjinka. Shi isa za mu ga aka ce to ai shi hajjin nan gaba ɗaya, Imamu Sadiq yake gaya mana, hajjin nan gaba ɗaya wato tuna mutuwa ne, yana tuna mana mutuwa ne. Imamu Sadiq yake cewa wa'alam, ka sani, bi anna Allah ta'ala, cewa Allah tabaraka wa ta'ala lam yaftarid al-hajja wa lam yakhussahu min jami'i at-ta'at bil idafati ila nafsihi bi qawlihi azza wa jal walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ka sani wannan hajji din da kake gani, Allah bai farlanta shi ba, sannan bai keɓance shi daga sauran ibadu ba. Ya ce ya raba shi a kansa, ya ce wannan hajji na ne, lillahi 'ala nasi hajjul baiti, yani lillahi hajjul baiti, wannan hajji din na Allah ne, na Allah ne. Allah ya ce nasa ne, dan shi ake.
Kuma ya gayyaci
Haka ne, ko kuma ya ba da goron gayyata, aka ce anna ai shela wa azzin fin nasi, ai shela kowa da kowa, Allah yana ba da invitation na zuwa a zama bakinsa.
Na'am malam.
Ko Sai ce to yawa Allah ya ce da Allah ya faɗi haka ya raba shi da kansa, yake ta wala sharra'a nabiyuhu sunnatan fi khilalil manasiki.
Ba a ce fil muslimina ma balantana. Na'am.
Haka nan annabi bai sunnanta wata sunna ba a cikin aikin hajji ala tartibi ma sharra'ahu, a bisa jerin da kaga an tsara sa ihrami, tafiya ai dawafi bawawa da sauransu. Yake ta illa lil isti'dadi wal isharati ila al mauti. Duk Allah bai wajabta wannan abin ba sai dan a nuna maka fa ka shirya, ka kimtsa, akwai mutuwa.
Allah.
Ko wal kabari fa akwai zaman kabari.
Ishara ce.
Allah ka tsare mu, Allah ka datar da mu a cikin wannan zama na kabari, kada kai mana azaba a cikinsa.
Tafiya. Lafiya.
Sai dan Allah ya nuna matan akwai alba'ath, akwai tashin ranar sakamako, akwai rana walkiyama, za a tashi da kabari daga kabari kuma alkiyama za ta tsaya.
To. Allah.
Ka gani, saboda haka menene za ka ga mutum ya shirya yanzu, ya ɗauki kaya da ma'ana zai tafi aikin haji ko wannan duniya gaba ɗaya mu baƙi ne a cikinta.
Gafarta mana. Ƙwarai. Ƙwarai haka.
Ya tafi zai aikin hajji, da ya tafi can ya je wani gari ba garinsu ba, ya je wani falalan dajin Allah, sunan gurin nan filin Arafa, ya je almash'arul haram, wuri ne wani tsakanin duwatsu, banda zafi ba abin da ke gurin nan, kowa da kowa da sarki.
Gafarta mana. Allah. Akramakallah. Akramakallah.
Duk da zaka ga an ce wai gani shugaba ya tafi ko Ka'aba ko Arafa ko wani ne, wasu askarawa ko wasu suna kakkare shi.
Alam. Eh. Ko Mina.
Da wannan shugaba ɗin da wanda yake ɗinkin takalmi ya je wannan aikin hajji ɗin, duk ba wani wanda ya fi kowa.
Gafarta mana.
Allah ya ce inna akramakum inda Allah atqakum. A gurin Allah kawai idan wancan shugaba ɗin da duk masu gadinsa ba tsoron Allah yake ba, wannan da yake ba kowan kowa ba, to ya fi shi a gurin Allah, kuma Allah ba ruwansa.
Na'am.
Ai kaga shi sa ake cewa shugabanci wani abu ne. Yanzu ka kalli shugaba da wanda ba shugaba ba, akwai wani abu a goshinsa ko a ƙwayar idansa ko a kumatinsa ko a hancinsa sunansa shugabanci, ko a halittarsa akwai wani abu sunansa shugabanci?
Gafarta mana. Akramakallah. Gafarta mana. Gafarta ko alama.
Ake ta i'tibari ne, kuma mutane ne suke haɗu su ce idan aka yi kaza aka yi kaza wannan sunansa shugaba, wa illa a halittarsa ba wani abu sunansa shugaba.
Gafarta mana.
Shine wasu za ka zo za a rantsar da shugaba, walillahumma malikul mulki tu'til mulka man tasha. Ina mulki yake? Mutum ba zai iya tsare bawali ba, mutum ba zai iya tsare gayaɗi ba, mutum ba zai iya yi wa kirkirar wa kansa numfashi ba.
Gafarta mana. Gafarta mana.
In ciwon kai ya kama mutum sai an kai shi Ingila, ba yadda zai, ba shi da komai, ina yake da mulki?
Gafarta mana.
Ka gani ko Malam Abdullahi, kan na shiga hashiya daban.
Akramakallah, kafin ma mu tayi wannan ɗin.
Ka gani wannan abin yake nuna mana cewa kaga to ba matsala, a cikin minti 2 ɗin nan kafin mu dawo zan faɗi wannan al'amari ɗin, shine cewa wannan aikin hajji ɗin yana tunatar da mu aljanna da wuta, yana tunatar da mu tashin alkiyama, cewa a wannan guri shi yasa aka ce ma a lokacin da ake aikin hajji ɗin nan, duk wanda ya kiran ka da suna ya ce maka wane, kaga ka ce wa mutum labbaika ba wani haramun ba ne, ba matsala.
Gafarta mana. Gashi saura minti 2. Na'am.
A rayuwar yau da kullum ce Abdullah ka ce min labbaika ba matsala ba ne, ma'ana na amsa maka.
Na'am. To aka
Amma a wajen aikin hajji aka ce ba a son ma wani ya kiran ka ka ce masa labbaika, saboda a wannan gurin ana nufin ba kowa sai Allah.
to sai Allah. Allah.
Waye wani? Allah kawai.
Ta'ziman lillah subhanahu. Na'am mana.
Ba wani da yake da wani mukami ko yake da matsayi ko yake da girma ko yake kawai Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allah.
Shi isa akwai hadisi da ake rawaitowa cewa wani mutum rana Arafa yana bara, ko aka ce masa yanzu kai duk girman wannan rana Arafa din ba fa ma wanda yake a hajji ba, wai ka zo kana bara, to ka roƙi wa a ranar da Allah ya buɗe rahama ya ce kowa ya roƙe ni zan amsa masa, sai a same ka ranar Arafa kana roƙon wani ya baka.
Na'am. Akramakallah. Gafarta. To. Ƙwarai. Gafarta mana. Allah.
Ai ranar Arafa nan kawai ka zauna kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon Allah, ka gani.
Allahu akbar.
Shine duk wanda yake wannan mahalli ɗin zai zamanto cewa daidai yake da tashi na alkiyama. Haka za a tashi mutane kowa, yau mai yafiru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni.
Na'am. Na'am. Sha'ani. Allahu akbar.
Ranar alkiyama ce ranar da mutum zai ga ɗan uwansa sai ya gudu don kada ɗan uwan nan nasa ya ce taimaka min.
Na'am. Akramakallah. Akramakallah. Akramakallah.
Mutum zai ga babarsa ya gudu saboda kan babarsa ta ce ba ni lada, taimaka min.
Ya Allah. Ya Allah.
Mutum zai ga babansa ya gudu don kada babansa ya ce taimaka min.
Inna lillahi.
Mutum zai ga matarsa wacce zai duk bala'in duniyan nan don ya tara kuɗi ya ci da iyali, amma sai su gan shi su gudu don kada wani ya ce a taimaka wani, saboda kowa ta kansa ta ishe shi.
Ya haula.
Allah ya samu dace.
Ilahi amin. Malam, malam, muna godiya.
Insha Allah.
Allah ya za mu je hutu. Masu kallo, muna fatan ana bibiyar wannan shiri, sannan za mu je hutu. Idan mun dawo, insha Allah malam zai dora. Da fatan za ku biyo mu.
Mu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai taken Tare da Masu Kallonmu. Wannan sabon shiri ne wanda insha Allahu daga wannan lokaci a cikin gidan wannan TV naku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, za mu ringa kawo muku shi domin mu ƙara alaƙa tsakaninmu da ku da kuma ƙara sada zumunci tsakanin mu da ku. A wannan shiri wanda yake da suna Tare da Masu Kallo, shiri ne wanda yake ɗauke da abubuwa daban-daban masu ƙayatarwa, wanda kuma shirin naku ne ku masu kallo. Wannan gidan TV ya tanadar muku wannan shiri domin ku kanku ku ba da gudunmuwarku a cikin wannan shiri domin ya gudana kamar yadda ya kamata. Shi yasa ma aka sa masa Tare da Masu Kallo. To a cikin wannan shiri muna ɗauke da abubuwa daban-daban waɗanda za mu ringa gabatarwa. Za mu yi muku bayanin shirye-shiryen da muke gudanarwa a yanzu, tare da gayyato muku masu gudanar da waɗannan shirye-shiryen domin mu tattauna da su a cikin wannan fili, kuma su ba mu gudunmuwar da ya kamata su ba mu a ciki. Sannan kuma za ku iya bugo waya ko kuma turo da saƙo domin a ba da gudunmuwarku ko kuma tambaya akan shi wannan shiri. To sai kuma shiri da zai zo nan gaba, wato akwai shirye-shirye da gidan TV a kodayaushe yake ɗauka, yana gyara su, yana ajiyewa, amma lokacin fara yaɗa su bai yi ba, wato lokacin fara kawo muku su bai yi ba. To waɗannan shirye-shirye za mu ringa kawo muku su ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan shiri domin tallata muku su da kuma fuskantar ina shirye-shiryenmu suka dosa a kowane lokaci. To sai kuma bayan wannan sai muna ɗauke da rubutattun saƙonni, wato saƙonnin da kuka turo mana su ta hanyoyin sadarwarmu, wato kamar irin su WhatsApp da Facebook da Twitter da Instagram da sauransu. Musamman ma za mu fi mai da hankali a cikin wannan shiri akan saƙonnin da kuke turo mana ta waɗannan kafafe guda biyu, wato WhatsApp da kuma wato Facebook. To kuma abu na gaba akwai rahotanni ko kuma saƙonni na bidiyo da hoto. Wannan ɓangare zai kula ne da kawo muku wasu ƙayatattun bidiyoyi waɗanda suke masu amfanarwa a rayuwarmu ta yau da gobe.
To masu kallo, muna dai godiya gare ku, kuma muna fatan wannan tasha tana ƙayatar da ku kamar yadda ya kamata. Za mu koma wajen malam domin ci gaba da bayani insha Allah. Malam, kuna bayani akan
To, Malam Abdullahi, a gurguje so nake ita muƙaddima ɗinnan na gama ta, mu shiga cikin hukunce-hukunce ɗin kai tsaye. Daga cikin abubuwan da wasu sirrika da aikin hajji yake ciki shine aikin hajji, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nuna mana wata aƙida da take muhimmiya a cikin rayuwarmu da yau da kullum. A cikin aƙidunmu shine cewa Allah yana mutunta bayinsa. Allah yana mutunta waliyansa. Allah yana mutunta annabawansa. Allah yana mutunta bayinsa na gari. Don haka ne ma kaburburan waɗannan bayin Allah ɗin da kaburburan wannan waliyai ɗin da kaburburan waɗannan annabawa ɗin a gurare daban-daban, sai Allah ya ba su su zama alama ta komawa gare shi. Allah ya ba su alama ta ibada.
Allah.
Allah ya sanya su sha'air, wato aka ce sha'ira a nan za mu iya fassara ta da alama, ya sanya su alama ta addini.
Wato a nan abin da nake so ne nuni a kansa shine da a ce an tsaya an yi wa addinin Musulunci karatu ta nutsu, aka karɓe shi daga iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aka saki aƙida irin ta magauta iyalan Annabi, baina ƙausai, ina nufin aƙidar Ibnu Taimiyya, aƙida ta Wahabiyawa wacce take ganin kabarin bayan Allah ba shi da wani muhimmanci, wacce aƙidar da take ganin a mutunta kabarin Annabi ko a mutunta kabarin waliyai suke ganin shirka ne, sai mu ce musu kalla thumma kalla. Addinin Musulunci ya nuna mana girman kabari na annabawa, girman kaburbura na waliyai, girman kaburbura na bayan Allah. Don haka ne ma shine Allah yake mana wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla.
To gashi akwai tsawon lokaci tsakanin da saukar da
Allah ya gaya mana, ya gaya mana mu riƙi daga maqami Ibrahim, mu riƙi gurin sallah. Da ya ce mana mu riƙi gurin sallah ɗin nan, malaman tarihi suka ce. Malaman tarihi suka ce.
Ba ku ce ba kenan.
Yauwa, suka ce. Kaga wannan abin da yake a Ka'aba ɗin nan, Ka'aba ɗin nan, ina Ka'aba take? Wannan Ka'aba ɗin wacce take a Makka. Haka ne ko? Wacce wannan ɗaki wanda yake mai kusurwa guda huɗu ake ce masa ɗakin Allah, Baitullahi, wanda shine alƙibla ta duk wanda ya yadda la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan guri Allah ya ce mana mu riƙe shi gurin sallah. Ko Allah ya ambace shi mai albarka, ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan. Ma'ana kamar ka ce inna awwala baitin mubarakan.
Na'am, akramaka.
Farkon ɗaki mai albarka.
Na'am.
Lallazi bi Bakkata shine wannan ɗakin da yake a Bakka.
Akramaka.
Allah ya ce kaga farkon ɗaki mai albarka.
Akramaka.
Fi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan. Allah ya ce wannan ɗaki ɗin mai albarka ne, wannan ɗaki ɗin shiriya ne ga dukkan talikai. A cikinsa akwai ayoyi mabayyana wanda za su komar da kai zuwa ga Allah. Fihi ayatun bayyanatun maqamu Ibrahim. Akwai ayoyi mabayyana. In an ce maqamu Ibrahim ayatun bayyanatun, aka ce badal ne misali a maqamu Ibrahim, kaga wato akwai ayoyi mabayyana, ana nufin maqamu Ibrahim wannan gurin da wasu suke ganin wai ka je ka taba wai ka yi shirka, wai ce ka taba ka yi biɗa, kai ku ne yan biɗa. Wallahi su ne yan biɗa.
Ga Qur'ani na
Ka gani, ga Qur'ani ce mana albarka ne da gurin, aya ce bayyananniya.
Na'am, kuma ga an an danganta da Ibrahim.
Sawun Annabi Ibrahim Sawun Annabi Ibrahim ma albarka ne, shiriya ne. Ina hankalin mutanen nan suke da koyarwa Alqur'ani? Allah ya ce ba wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shige shi ya zama amintacce. Amma amincin nan da ake gaya mana shine yana da ma'ana ni daban-daban.
To akramakallah.
Akwai ma'ani na tafsirin Alkur'ani, akwai bayani cewa wannan ai da ake nufi baiti din da ake nufi gidan annabta. Akwai kuma fasara ta zahirin wannan aya cewa hukunci ne Allah ya sa idan aka zo aka shiga ɗakin nan to kowa ya samu aminci.
Na'am, akramakallah.
Ko kowa ya samu aminci.
Gafar da malam.
To shi isa zaka ga Malam Abdullahi, littattafai da dama na ahalus sunna kafin mu zo ga Shi'a suka gaya mana, suka ce kaga idan kaga ɗakin Allah, ai ga ɗakin nan kusurwa huɗu ko, amma akwai wani ɗan katanga haka ta ɗan yi doro a kewaye daga can ɓangaren, ko ana ce mata Hijiru Ismail.
Gafar da malam.
Wannan Hijiru Ismail ɗin a bisa tsari yana cikin Ka'aba, shi ma duk cikin Ka'aban ne. Shi yasa aka ce idan mutum zai yi ɗawafi zai kewaye ɗakin Allah, ɗawafi ba a yin sa a keta ta cikin ɗakin Allah. Yadda ake ɗawafi ana kewaye ɗakin Allah ne. Shi kuma Hijiru Ismail yana daga cikin Ka'aba, shi ma cikin Ka'aba ne. Amma me a cikin Hijiru Ismail ɗin nan? Suka ce ai da mahaifiyar Annabi Ismail Hajar, Da shi Annabi Ismail, da shi Annabi Ismail ɗin kabarin su ne a nan.
To kabari kenan. Na'am, akar.
Bari mu ji a Tarihu Tabari ya kawo a cikin juzu'i na shafi na 221 ke cewa wa asha Ismailu fi ma dhukira 137 sana.
Yake cewa kamar yadda aka ambata, Isma'il ya rayu shekara 137, wa dufina fil hijri, aka binne shi a Hijir, wannan guri da yana cikin Ka'aba.
Nan ɗakin kuma Allah ne.
Inda kabri ummihi, kafin sa anan aka binne mahaifiyarsa Hajir. Inda kabri ummihi Hajir, kafin sa mahaifiyar Annabi Isma'il Hajir, anan Hijir din aka binne ta, wannan guri da yake wata 'yar katanga gajeriya haka da take kewaye.
Malam kenan.
Ka gani ko?
Malam, kuna so kenan a riƙa ziyartar kabarin?
Muna gaya muku ko kaji ko kaso, duk izalancinka, duk wahabiyancinka, wallahi in ka tafi hajji, ka tafi ka ziyarci kabarin Annabi Isma'ilu, ka ziyarci kabarin Hajiru, da dukkan su ba su kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba.
Na'am malam.
Wato a taƙaice ka gani Yawwa, a taƙaice wannan ziyara din da aka gaya mana da za su ce kada ka je ka niƙi gari ka tafi ziyartar kabarin Annabi, wane mutum, wane mutum?
a riƙa ziyartar makabarta. Ya Allah.
Su ce kada ka niƙi gari ka tafi ziyartar kabarin Annabi, sai su ce an ce la tushaddu rihalu.
To, inna lillahi.
Ka gani ko?
Gawar da mana, eh?
Saboda su annabin suke ki, ba sa son a kusanci ma'aiki, Ba sa son a ziyarci Annabi.
La hawla quwwata.
Kai, a ciki ga siratu Ibn Hisham shi ma, littattafai ne na tarihi.
Malam, kako ce shi ma yana so ya yi ƙarin bayani kenan.
Yawwa, Ibn Hisham shi ma yake cewa wa kana umru Isma'il فيما يذكرون 100 سنة و30 سنة، ثم مات رحمة الله وبركاته عليه، ودفن في الحجر مع أمه هاجر رحمهم الله. Haka ya rubuta.
Akbar. Na'am malam.
Kada ka ce min na ce rahimahumullah. Ah, la la la, haka ya ce rahimahumullah, ni na kale nake.
Gafarta malam, na'am.
Kada ka ce ai su biyu ne, larabcin ma bai ba, la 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 la, ina jin Ibn Ishaq ne bai larabcin mai kyau ba.
To malam kenan bakin ku dai abin da kuka gani.
Ko ba ni karanta Ne yake cewa shekarun Ismail sun kasance shekara 130, sai sannan ya mutu. Allah da albarka Allah da rahama Allah ta tabbata a gare shi. Wado fina fil hijir, wannan guri Hijir Ismail da ake faɗa, aka binne shi a ciki ma'a ummihi Hajir, tare da mahaifiyarsa Hajir. A Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad shi ma ya rawaito a Tabaqatul Kubra, ko kuma kafin sa akwai wannan a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad shi ma a cikin juz'i na 1 shafi na 111 yake cewa qala akhbarana Muhammad ibn Umar al-Aslami haddathani Usama ibn Zaid ibn Aslam an abihi qala lamma balaga Isma'il 20 sana tuwaffiyat ummuhu. Yace yayin da Isma'il ya cika shekara 20 sai mahaifiyarsa ta rasu. Tuwaffiyat ummuhu Hajar, yace sai mahaifiyarsa Hajaru ta rasu. Wa hiya ibnatu 90 sana, a lokacin tana yar shekara 90. Fadafanaha Isma'ilu fil hijri, sai Isma'il ya binne ta a wannan gurin Hijir.
Mallam, kuma wurin ɗakin Allah.
Eh, ka gani ko? Sun zo mutane da biɗa ne, sabanin Alqur'ani, sabanin sunna manzo Allah, duk abin da kai su ce biɗa, alhalin Wahabiyawa Salafawa su ne yan biɗa.
Gafarta malam.
Koyawar Qur'ani sun sa ta gefe, sun kawo wani abu, sai kai magana ce Ibnu Taymiyya ya ce. Ibnu Taymiyya wa muna gaya maka ga yadda sunna annabawa take, Ga yadda Qur'ani ya koyar da mu, ga yadda kai kana gaya mana wa Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya.
Qur'ani yadda yake. Wahayi ya sauka. Ya Allah.
A cikin At-Tabaqatul Kubra mun faɗe shi ko?
Gafarta
Zahabi ma ya kawo a cikin Tarihul Islam na Az-Zahabi, yake cewa ana cewa wani abin da ya ce ya zukuruna, ana cewa shekarar Isma'il ta kasance 130, an binne shi a Hijir tare da mahaifiyarsa. Haka ma Tarihul Islam wa Fayatul Mashahir, shi wannan shine na Zahabi din, a cikin wanda ya mutu shekara ta 700 da a shekara ta 748, juz'i na 1 shafi na 481, wanda ta haƙiƙin Dr. Bashar Awad su suka yi a Darul Garbil Islami, su ne suka yi. A tarihi na Ibn Khaldun ma, Ibn Khaldun shi ma ya faɗi haka, ya faɗi, ya kawo wannan. A tarihu Makka ma na Al'azraqi shi ma ya kawo irin wannan. To a nan ne wasu Wahabiyawa suke ƙoƙarin su yi iskali, su ce wai bata tabbata ba cewa Annabi Ismail an binne shi a Ka'aba. Bata tabbata ba mahaifiyar Annabi Ismail an binne ta A Ka'aba. Sai suke cewa saboda mai wai dai ai cewa suka yi an rawaito, an rawaito, don haka in dai ba annabi ne ya faɗa ba, annabi ma'asumi, don haka su ba su yadda ba.
Kina waɗannan
Tambaya, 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 Malam Abdullahi, dan Allah dan annabi, yanzu a zo a ce duk wani tarihi da ba annabi ya kawo mana ba, yanzu da zaka ce da Bawahabiye, shin an yi wani bawan Allah a duniya ya zama khalifa, sunansa Khalifa Abubakar?
Gawar da malam. To ka
Bawahabiye zai ce maka eh. Ka tambaye shi, shin annabi ne ba da labari ya ce khalifa wani bawan Allah?
Akar
Ai, annabi ya faɗi ma kana wa ma ya kuno. Ya faɗi abin da ya zo kafin sa, amma alamomin tashin alƙiyama duk ya faɗa ko?
To bai waɗe wannan bai.
Ka ce shin annabi ne ya ba da labari ya ce to fa wani bawan Allah zai zo, ina yin wafati shi zai zama khalifa na, sunansa Abubakar? Misali fa nake, misali nake bayarwa.
Misali na mana.
Kaga in haka ne sai mu ce kenan duk wani tarihi in dai ba annabi ne ya faɗa ba, ƙarya ne. La ilaha illallah. Da gaba ɗaya musuluncin an rusa shi.
Malam
Yanzu da yawa na abubuwan da ake amfani da su, sawa'un a tafsiri ne ko a cikin hadisi ne, ko duk waɗannan ilimin hadisin da kake takama da shi, ilimin ko dai in ka ɗauke su sai ka ga gaba ɗayansu ba annabi ya kawo mana ba.
Gafar da malam.
Ko?
Haka.
A gabayan annabi ne aka ƙirƙiri wani abu wai sunansa ilimin hadisi. Yanzu duk wahabiyan duniya zai ringa yawa kuffan baki yana takama, sahihi ne wannan, ba sahihi ba ne wannan, wannan makazub ne wannan, da'if ne.
Gafar da malam. Wa ya faɗa mai?
Amma an ka tambaye shi annabi ne ya zo ya lissafa ya zo kaza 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 kaza, sai ce ai kaza, ba shi da dalili.
Malamai ne.
Wato abin da nake so na ce, mu zama muna da mantiki a ciki, mu zama muna magana uqala'i.
Gafar da malam. Na'am mana.
Abin da yasa kafirta mutanen da suke su ce kada a ziyarci annabi da takura wa mutane da suke wajen annabi, in dai ba kisan kai mutum ya je gurin su suna amfani da shi ba, an ka je ka taɓa haramin annabi tankaɗe ka za su yi.
Inna lillahi. A barka a buɗe ma kowa. La haula wala, amma in ka sha jini.
Amma mutum ya sha jini zai su buɗe masa guri ya shiga, a kai shi nan, a kai shi nan, a ce yanzu kai bawan Allah ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala inna bil akas yani.
Eh, haka suke. Amma ka tambayi mahajjata ka je, idan mutum ya je sun taɓa barin wani ya taɓa zari Hubbare na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lafiya, ana ce ahlan wa sahlan bika, marhaba da kai, aikin da kake yi sunna ne.
Na annabi.
Kai in kai ako bawan Allah da na gani, Malam Abdullahi, yayi haka, yayi haka, ya kalli kabarin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana ɗebe kewa, yana tawassuli, addu'a.
Na'am mana. Allah. yana farin ciki, yana murna.
Yana tsaye kawai sai wani wani nan wani ya taho da dogon riga da gajeren wandonsa.
Yana sururi. Gafar da mana.
Wai da ya kama shi wato kawai sai ya juya shi, wai ba ma ya ce masa ya masa nasiha ya kalli alƙibla ba, haka ya tankaɗa shi, wai ya kalli alƙibla shirka yake, ya kalli annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi La haula quwwata illa billah.
Haka suka ce.
La haula.
Haka suka ringa yi. Wani bawan Allah ya je zai hau wannan dutsen wanda suke ake ce masa Jabalun Nur.
Na'am.
Wannan dutsen da garu Hira, kogon Hira yake a kansa.
Na aka bakar.
Ya je zai hau yayi addu'a, ya ga inda annabi yake banta yana ibada, aka sauka wahayi, ya ɗebi albarka annabi.
Aka saukar da wahayi, Allah.
Aka kawo wani ya ce masa wai kaga kakka hau can ka je kai sallah, in ka hau biɗa ne, in ka je kai haka biɗa ne, saboda annabi bai ba wancan. Allah ya taimaka sai ya ce masa kai dakata, wai yanzu idan na je ƙauyenmu na je ne sallar nafila raka'a biyu, Allah zai bani lada? Ya ce eh. Idan na je ƙauyen ku na yi sallah raka'a biyu, Allah zai bani lada? Ya ce to kuma idan ƙaniyarka idan na je na hau Jabalin Nur, na je na hau Jabalin Nur ne sallah raka'a biyu, shikenan sai ya zama biɗa saboda kawai annabi ya zauna an saukar masa wahayi a gurin.
Annabi ya je ƙauyen su kenan ya yi sallah.
Abu ne babu hankali a cikin maganganu ɗin da ake.
Gafar jama'a. An gina abin ne da wata manawa.
Yawwa, an gina annabin da manufar duk wani athar na shi isa muke ta ƙalubale cewa waɗannan athar na addini, kaburbura na bayan Allah da kuka rusa, kuka rushe kaburburan baƙi, kuka rushe kaburburan bayan Allah, kuka zo kuka yi ba in ka tambayi mutum ka ce wannan kabarin waye, wannan kabarin suke ba a san kabarin kowa ba a nan.
Inna lillahi. Akan makalla. Gafar La hawla
Biɗa suka zo da ita. Annabi a haka yadda annabi ya bar guri har da akal ku bar shi a haka mana. Annabi ta tabbata yana binne mutane ya sa alama, amma ku ku bar alamomin ku kafa ku ce nan kabarin wance ne, nan kabarin matan manzon Allah ne, nan kabarin 'ya'yan manzon Allah ne, nan kabarin kaza, ku bar shi mana. Ta yaya za ku zo ku duk ku sassoke makabartar baƙi kun mai da ita ba wanda zai je ya ga gashi an rubuta sunan wane ne saboda biɗa? Kun fi manzon Allah ne?
La haula. Ko sahabbai.
To yauwa, saboda haka shine abin da muke faɗa cewa aikin hajji wanzar da ambato ne Na menene? Na bayan Allah, wanda wahabiyawan duniya su kuma salafawan duniya suke ta fafutukar shafe duk wani tasiri da duk wani alamun tarihi na manzan Allah da iyalan manzan Allah da bayan Allah na gari. Kai hajjin, barin ƙara maka ƙalubale. Aikin hajji maulidi yake koya mana.
Allah, to akwai maulidi ce?
Maulidi ne ya koya mana aikin hajji, maulidi ne.
Ai kowa da kowa.
Eh, maulidin Annabi Isma'il da aka yi mana.
Na'am mana.
Ko ka duba fata gurin da Hajir ta hau.
Ka zo min maqam Ibrahim.
Aka ce wattakhidhu, umarni aka ce wannan ku riƙi gurin nan inda Annabi Ibrahim ɗin nan yake gina Ka'aba ɗin nan, ku riƙe inda ya taka sawunsa ya fito, aka ce ku riƙe nan ya zama gurin ibada. Haka ne ko? Duk shekara mu niƙi gari mu je mu yi ibada, ya zama farilla daga cikin farillai na addinin Musulunci. Hajar lokacin da Annabi Ibrahim ya ajiye su, babu ruwa, babu abin da za su ci, inda tsakanin dutse da dutse da take hawa ta sauka, aka ce in kuka je, inna safa wal marwata min sha'airillahi. Aka ce Safa da Marwa yana daga cikin alamar da take kai mutum ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe yau kabarin Annabi ba zai zama alama sha'ira daga sha'airin lahi ba da zai kai mutum zuwa ga Allah? Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya raya waɗannan sha'air na Allah, wannan tsoron yana daga cikin takawa. Ku zo ku ringa hana mutane waɗannan abubuwan. Malam Abdullahi, wani bawan Allah, wani bawan Allah da suka je Makka za su yi aikin hajjin nan, irin a jirgin yawo da ake cewa ko sai ƙarshe ɗin nan a kawo mutane 'yan kwanaki kaɗan ana azalzalar su, a ce su fita za a tafi. Shikenan, wai sun fito, sai wani ɗan amru bil ma'ruf ya zo ya ce musu, to fa daga cikin abin da za ku gyara hajjin ku, kada ku tafi ziyartar guri kaza, ku ce za ku je kabarin wani wata Khadija ko kabarin wani sahabi ko kabarin wani. Kada ku ce in kuka yi wannan kun yi biɗa. Wai yana gaya musu wai abin da bacin gaba ɗaya an kai mutane cikin biɗa. Gaba ɗaya kabarin mutane aka kai. Shi yasa bari ka ji wata ruwaya, malam, bari ka ji wata ruwaya, Malam Abdullahi. Bari ka ji, shi yasa nake ce musu waccan maganar da na kawo, sun dan kakkawo mutane a cikin waɗannan riwayoyin suka raunata su, su ce wane matrukul hadisi, wane munkar, kaman Muhammad ibn Umar Alwaqidi ko kuma wane ne. Wannan su suka raunata su, amma a gurin wasu bayan Allah din malaman hadisin ingantattun mutane ne da ana karɓar ruwayoyinsu. Ka gani ko? Kuma an faɗe su mutane ne bayi na gari. Bari ka ji daga cikin sanadin waɗancan ruwayoyi da suka ce ana aka suka ce an binne Hajir da Ismail, an binne su a Ka'aba, a Hijir Ismail. Mun ce yana cikin Ka'aba ko? Bari ka ji, sun kawo cewa suka ce lokaci ne ne malam?
A da saura.
Yawwa, sun kawo cewa ai shi Alwaƙidi ɗin nan, Alwaƙidi suka ce da'ifun, ba a kafa hujja. Dan Allah bari ka ji wata mugalada da nake son na faɗa. Asiyaru a Alamin Nubala ya kawo, yake cewa wa taqarrara wa qad taqarrara anna alwaqidiyya da'ifun. Yace haƙiƙa ta tabbata shi Waqidi da'ifun ne.
To saboda ya ruwaito.
Bari ka ji, yuhtaju, bari ka ji, yuhtaju ilai. Menene, me yasa ya zama da'ifun? Da ya zama mai rauni, maƙaryaci ne? A Waƙidi ba maƙaryaci ba ne. Maƙaryaci ƙirƙira hadisai yake? A Waƙidi ba ƙirƙira hadisai yake ba. Waƙidi fasiki ne? A Waƙidi ba fasiki ba ne. Waƙidi zindiki ne? A Waƙidi ba zindiki ba ne. To me yasa kuka raunana shi? Sai suka kawo wani abu, wai sai suka ce da'ifun yuhtaju ilaihi fil ghazwat ko fil ghazawat misali. Ana kafa hujja da hadisinsa ne idan ya kawo hadisi akan yaƙi. In ya kawo tarihi ya ce an yaƙi a guri kaza, sai a karɓa. Da kuma ya ce wa tarih, haka nan in Waƙidi ya kawo riwaya a tarihi, tarihi ce, ya ce tarihi ce, ya kawo riwaya tarihi, an wani an wani an binne Ismailu a Hijir, an binne Hajir a Hijir, aka ce a tarihi ma za a karɓi su, za a karɓi hadisinsa.
Kamar yanzu
To yanzu wannan riwayar da Waƙidi ya kawo, ka gani a wannan cikin Siyar A'lamin Nubala ne, da yanzu wannan riwayar da Waƙidi ya kawo, da a ce an binne Hajir da Ismail sun mutu a lokaci kaza, an binne su a guri kaza. Tarihi ne ko ba tarihi ba ne?
Tarihi.
Fiqihu ne ya kawo mana? Ba fiqihu ya kawo ba. To kaga ashe in muka koma a nan, ya kamata mu karɓi riwayar Waƙidi a nan.
Ga
Bari ka ji, bari ka ji, bari ka ji.
Masallama na ta janibi.
Sai yake cewa wa nuridu atharahu min ghairi ihtijajin. Muna kawo athar ɗin abubuwan da Waƙidi ya bari ne ba tare da mun kafa hujja da su ba. Suka ce amma fil fara'id, amma a cikin farillai, fala yanbaghi an yuzkara. Amma abin da ya shafi fiqihu, ma'ana ba za mu kafa hujja da shi ba. To yanzu shikenan, mu ɗauka magana ku haka ne, tarihi ya kawo ya ce an binne Hajar, sai mu ɗau magana su ko? Yawwa, shine a can ƙarshe me isa kuka ce Waƙidi da'if ne? Shin makaryaci ne? Suka ce wallahi ya ce bana tuhumarsa da ƙarya.
Samu shaida ba kenan.
Yake cewa anni la attahimuhu bil wad'i, ba na tuhumar Waƙidi da cewa yana kirkiran hadisai.
Na mana.
Waƙidi ba kirkiran hadisai yake ba. A taƙaice an ka lura, waɗanda suke son saraunata waɗannan rawayoyin wasu Wahabiyawa ne kawai da suke so su ce wannan hadisan ƙarya ne, alhalin ta tabbata ba su da dalilin da za su ƙaryata. Saboda me? In ta tabbata, ashe kafirta mutane da suke yi, su ce ziyartar kabarin Annabi haramun ne, su ce biɗa aka yin an je kabarin Annabi, su ce a niƙi gari a tafi gurin Manzon Allah biɗa ne, ba shi da tushe a Ƙur'ani. Balma a Ƙur'ani abin da ya tabbata shine Allah ya ɗauki kaburburan bayan Allah ya sanya wajen ya zama alƙibla ta al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi isa akwai littafi a cikin tafsiri na Qurtubi, ya ce ma bainar rukuni wal maqami, tsakanin rukuni da maqamu Ibrahim, yake ca ila Zamzam, har zuwa wajen rijiya ta Zamzam, Quburu 99 nabiyan, Kabarin annabawa 99 ne.
Ruwan Zamzam. Allahu. Wannan wa ya ba da labari mana?
Qurtubi yake faɗa a cikin tafsirinsa.
To,
Ka gani, aka ce yake faɗan wannan haka, ya ce kabari ne na kimanin annabawa guda 90 da nawa?
Allah.
Da tara. Ala ayi halin, wasu ce a kai ba ta ba a san kabarin kowane annabi ba. Wannan ra'ayinku ne, ba ku da wani dalili illa ƙaryata abin da ku ba ku da makwafinsa, sai dai ku hana mutane su je su kusanci bayan Allah.
Gafar da mana.
Kuma wani abu za ka gani, Malam Abdullahi, Girmama tarihi na bayan Allah da kiyaye abubuwan tarihinsu ɗabi'a ce ta mutum tun kafin zuwan Annabi ake, har bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ana yin wannan abu.
Gafarta malam.
Ba mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya aikata irin abin da suke aikatawa a yanzu ba. A cikin dai wannan tafsir din, a cikin wannan akhbarul Makka fi qadimi dahari wa hadithihi, labarin Makka, labaran Makka a tsohon zamani da sabo, na Alfakihi, yake faɗan wata labari, yake cewa wa qala Ibn Zubair hadha al muhdawdab, yake Ibn Zubair yake cewa wannan muhdawdab ɗin, wato muhdawdab guri da yake da doro haka, kamar irin yadda ake shan kabari ko, yake cewa kaga wannan gurin a lokacin akwai shi, yake ce masa quburu udhara banati Isma'il, kaburburan fa quburu udhara banati Isma'il, kaburburan 'ya'yan Annabi Isma'il ma a nan gurin aka binne su.
Ga saura kamar minti ɗaya. Allah.
‘'Ya'yan Annabi Ismail mata ma a nan aka binne su, ba annabawa ba ne.
Ya Allah.
Wato a cikin makabarta ce Allah tabaraka wa ta'ala ita wannan makabarta din. Duk da haka Allah ya ce mana wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ya ce mana nan alqibla ce.
Mallam, kenan makabarta ba wurin gudu ba.
Allah ya ce mana falanuwalli qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalli annaka qiblatan tardaha. Allah ce hakika muna ganin juyawa fuskar ka zuwa sama.
Allah.
To za mu juyar da kai zuwa wata alƙibla da za ka yarda da ita. Wannan makabartar da kuke ƙoƙarin ku nuna wa mutane yin masallaci a makabarta, wa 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 biɗa ne, ku ne yan biɗa, saɓanin Alƙur'ani salafawa suka kawo, saɓanin sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khulasa, Malam Abdullahi, na rufe wannan bayani.
Ba laifi.
Ina son na rufe muqaddima ta daga yau.
To, ko rufe
In Allah ya kai mu shiri na gaba, sai mu shiga cikin hukunce hukunce don mutane su gane cewa.
Ba laifi. Tashi. Ba laifi.
Mawane abubuwan da salafawa suke su cire wa mutane sha'awa ta aikin haji, su cire wa mutane karsashi wajen aikin haji, su susutar da aikin haji, mutum ya je aikin haji ya dawo bai san komai ba.
Da ziyarta.
Shine muke so mu ce a dawo Akwai kaburbura na bayan ita kanta Ka'aba din kaburburan bayan Allah ne.
Ba wani abin da ya samu cikin kwakwalwar shi.
A dawo, an kuka je cikin Maka, an lokaci yayi za mu yi bayani, akwai kaburbura daban-daban, kama daga na matan Annabi, kama daga na makusantan Annabi. A cikin Madina ma akwai kaburbura daban-daban wanda in kun je za ku ga bayan Allah, za ku yi tawassuli da su, za ku yi addu'a, ku samu ɗebe kiwa. A yau Hamzan da nake jin labari Hindu ta tauna hantarsa, yau gashi a Uhudu.
Gashi nan.
Yau Sayyida Khadija ta sadaukar da dukiyarta ga Annabi, yau ga kabarin Sayyida Khadija, matan Annabi ga kaburburan su. Wannan abun bi ɗabi'atul hal idan mutum ya gani ransa zai daɗi, ya ga abin da yake ji a tarihi, ya ƙara samun ƙarfi a cikin addininsa.
Allah, an ba shi wani kwafi cikin zuciyarsa Allahu akbar.
Su suna so su hana duk waɗannan abubuwan, sai mutum ya je wa Maka, ya je aikin hajji kamar ya yi shiga shantin kadangare, ya shiga ta nan ya fita ta nan, bai san me aka yi ba.
Ina ruwan abin Gabar da mana Kamar an zagaya da shi cikin mota kenan. To malam, muna godiya, Allah sassaka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace. Insha Allah.
Lokaci yayi, insha Allah. Masu kallon, muna fatan za ku dakace mu, za mu je, idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda aka saba. Da fatan za ku dakace mu.
Da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai taken Tare da Masu Kallonmu. Wannan sabon shiri ne wanda insha Allahu daga wannan lokaci a cikin gidan wannan TV naku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, za mu ringa kawo muku shi domin mu ƙara alaƙa tsakaninmu da ku da kuma ƙara sada zumunci tsakaninmu da ku. A wannan shiri wanda yake da suna Tare da Masu Kallo, shiri ne wanda yake ɗauke da abubuwa daban-daban masu ƙayatarwa, wanda kuma shirin naku ne ku masu kallo. Wannan gidan TV ya tanadar muku wannan shiri domin ku kanku ku ba da gudunmuwarku a cikin wannan shiri domin ya gudana kamar yadda ya kamata. Shi yasa ma aka sa masa Tare da Masu Kallo. To a cikin wannan shiri muna ɗauke da abubuwa daban-daban waɗanda za mu ringa gabatarwa. Za mu yi muku bayanin shirye-shiryen da muke gudanarwa a yanzu, tare da gayyato muku masu gudanar da waɗannan shirye-shiryen domin mu tattauna da su a cikin wannan fili, kuma su ba mu gudunmuwar da ya kamata su ba mu a ciki. Sannan kuma za ku iya bugo waya ko kuma turo da saƙo domin a ba da gudunmuwarku ko kuma tambaya akan shi wannan shiri. To sai kuma shiri da zai zo nan gaba, wato akwai shirye-shirye da gidan TV a kodayaushe yake ɗauka yana gyara su yana ajiyewa, amma lokacin fara yaɗa su bai yi ba, wato lokacin fara kawo muku su bai yi ba. To waɗannan shirye-shirye za mu ringa kawo muku su ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan shiri domin tallata muku su da kuma fuskantar ina shirye-shiryenmu suka dosa a kowane lokaci. To sai kuma bayan wannan sai muna ɗauke da rubutattun saƙonni, wato saƙonnin da kuka turo mana su ta hanyoyin sadarwarmu, wato kamar irin su WhatsApp da Facebook da Twitter da Instagram da sauransu. Musamman ma za mu fi mai da hankali a cikin wannan shiri akan saƙonnin da kuke turo mana ta waɗannan kafafe guda biyu, wato WhatsApp da kuma wato Facebook. To kuma abu na gaba akwai rahotanni ko kuma saƙonni na bidiyo da hoto. Wannan ɓangare zai kula ne da kawo muku wasu ƙayatattun bidiyoyi waɗanda suke masu amfanarwa a rayuwarmu ta yau da gobe.